'Yar karuwa, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Raɗa mata yayi a hankali, zan dinga yi har mu koma. Amma idan na ƙyale ki, ni kuma a firgice za a ganni. Haka ba za a gane mini ba ma. Sai dai a ga ina ta zara ido kamar marar gaskiya. Shiru Banafsha ta yi, bata ce masa komai ba. Murmushi ya yi tare da yin sama da ita ya ce, "Raguwata kawai. To zan ɗan ɗaga ƙafa, amma fa ba sosai ba, kuma ban yi alƙawari ba. Idan na kasa haƙuri, na yi low battery, tuni zan yi caji." Bata tanka masa ba, ta nuna masa ɗakin da za su zauna. Bata sha wahalar nuna masa ɗakin Papi ba, ko zai zauna a can? Don ta san wahalar da bakinta kawai za ta yi. Wannan ya fi cingom mannewa mutum. Duk son jikinta, yanzu mannewan haushi yake bata. Kaman ba ita kullum suke yin ta da Mami ba, akan tana son jiki. Ko da Umaima ta dawo, cikin farin ciki ta zo wajen Banafsha. Gaisawa suka yi da Bunaid yana faɗin, "Aminiyarmu, ina dakta?" Murmushi Umaima ta yi ta ce, "Angon masoyiya, dakta yana nan lafiya, zuwa anjima ma za ka gansa." Murmusawa Bunaid ya yi ya ce, "Shi ma ya zama bita zaizai kenan. Lallai ke da ƙawarki nan sai a hankali, ku dinga sarara mana dai." Murmushi Umaima ta yi ta ce, "A'a fa. Ku ɗin ne sai da haka, angon masoyiya." Bunaid da ke zaune gefen Banafsha yana tattaɓa ta. Ba ruwansa da Umaima da ke zaune a wajen. Ya mata raɗa a kunne da, "Ƙawarki ta taimake ki. Bari na fita na dawo. Kan na dawo ki shirya fa. Kwana za mu yi muna soyayya baby." Ya ce a ƙara masa ƙwari. Banafsha hararansa ta yi, bata ce komai ba. Har ya sumbace ta a goshi ya fice. Bayan ya yi wa Umaima sallama. Bunaid na fita, Umaima ta buga tsalle ta dawo kusa da Banafsha. Tare da bugunta a cinya ta ce, "Manyan gari, mayun miji, kina abin da kike so. Inye masoyiya, ba ni laƙanin mana don Allah. Jibi yanda kika mayar da mutum kamar wani da asiri. Duk Allah kai ni wajen malamin da ya mallake miki shi. In kuma batun Sokoto ne, to billahillazi ana gama exams zan gudu Sokoto, sai biki saura week na dawo. Irin wannan tarairaya haka? Mijinki mai tsare gidan nan ne ya sake mini haka? Har da zolaya da murmushi?" Guntun tsaki Banafsha ta ja, tare da kawar da kai ta ce, "Ni wallahi ke ma haushi kike ba. Yanzu ke ƙwarzabar da damuwan ke burge ki? Wallahi ji nake kamar na kwasa a guje." Umaima sheƙeƙe ta tsaya kallon ikon Allah. Girgiza Banafsha ta yi ta ce, "Masoyiya, kina hayyacinki kuwa?" Hararanta Banafsha ta yi, ta ce, "Ba a hayyacina nake ba, a naki nake, 'yan rainin wayo. Ni kin sa ma ina jin haushinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tabbata ba kya hayyacinki. Lallai dole a bincike ki, abu na damunki. Yanzu ni da nake addu'a Allah ya sa ni a damshinki, ashe ke abin da kike shukawa kenan? To wa billahillazi tun wuri ki farka. Ki bar ganin kina amarci yana nace miki, yana tarairayar ki, yana miki abin da kike so. To alƙur'an kika yi sake, haka kina ji kina gani za a ƙwace miki shi, ko kuwa ya tattara kashinki ya ijiye a gefe. Ashe duk uwar rawan kan da kika nuna mana akan Malam Abu duk na bogi ne? To wallahi tun wuri ki san inda ke miki ciwo Banafsha. Ba kishiya nake jiye miki ba. Barin damarki nake jiye miki." Banafsha banza ta yi da Umaima.
Bata ce mata komai ba. Umaima kuwa kasa haƙuri ta yi ta ce, ta tabbata ɗan adam butulu ne. Wato lokacin da duk kike kace nace ɗinki, kike fama da jarabawa, kullum addu'an sauƙi kike, amma yanzu sauƙi ta zo kin ƙi gode wa Allah, ki rungume ta hannu biyu. To masoyiya, idan kin so kada ki gyara. Ai Allah ya ce idan ka gode masa zai ƙara maka, amma muddin baka gode masa ba, ka kafirce masa, to azabarsa tabbatacciya ce. Haka ma idan ka ƙi gode masa, ya yalwata ka da rahamarsa, to azabarsa tana nan tana jiranka. Banafsha cinno baki ta yi ta ce, Umaimati, ba za ki gane ba. Wallahi idan na sake masa da yawa, gurguncewa zan yi. Dariya Umaima ta yi tare da tafa hannu ta ce, ah, to ai sai ki faɗa mini ke raguwa ce. Yo masoyiya, duk da haka fa baki da gaskiya. Idan kin sake masa ko baki sake masa ba ma, ba zai hana sa gurgunta ki ba. Muddin yayi niyya, kuɗinsa ya nema da wahala, bakin rai bakin fama, haka yake neman kuɗi. Amma ya cire ya biya sadaki. Ai kin ga dole yayi abin da ransa ke so. To wallahi tun wuri nan ma ki farka, ki daina wani sakin jiki kina haɗa fuska. Nuna masa karatun kanki yafi nasa. Yo daman muna zuwa Islamiyya ganin ustazai ake mana ba mu san komai ba. Ai wallahi wani ɗan ƙaramin bariki sai a gidan my doctor. Maganan banana ai ba a wasa. Yo, daka wasa ne? Ai a yi ta surfe da sussuƙa kawai. In ta kama ma har da sakawa a faifayi a yi bakace. Meye amfanin ka ƙunshe abu kana rowansa? Ba za ki gane ba, sai kin shiga daga ciki. In dai ganewa ne irin naki, Allah Ubangiji ya mini katangar ƙarfe da shi. Insha Allah duk wuya sai mun gwada jarumta. Rayuwa ma gaba ɗaya bayan wahala sai daɗi. Balle wannan harka, sai ki ga mata miji ya dake ta, ya zage ta, amma tana maƙale kamar mayya. Kuma duk akan ta san daɗin abin nan ne. To Allah ya raba ni da ganewa irin naki. Ke ma addu'a nake, Allah ya yaye miki kamun lokaci ya ƙure miki. Ajiyan zuciya Banafsha ta sauke ta ce, masoyiya, ni fa bana son sa. Idan ba kya son sa, wani ɗan ƙwal uban kike so? Ai billahi lazi zance kike nema. Wai an ce da gwauro ya iyali. Yo yanzu angon masoyiya ya ce zai auro wata mana, ko ki ga wata a jikinsa. Tuni kika haukace mana, sai mun haɗa miki da ruƙiyya. Masoyiya, bari ki ji, yaudaran kanki kike, saboda baki san so ba tun asali, baki saka a ranki ba. Amma wallahi kina mungun ƙaunar angon masoyiya. Ki gwada saka abin a ranki, ki ga ikon Allah. Ina daga Mubi sai kin kira ni kin ce na taimaka miki. Ya za ki yi ki rage son sa da kishin sa? To wallahi ni dai na faɗa miki, tun wuri ki farka, kuma ki dinga ba sa abinsa yana ci sai ya ture. Yo dan me aka miki abin? Ai ko haihuwa ba a yi haka kawai, sai an yi hakan. Dafa kai Banafsha ta yi ta ce, kin ga matsalanki ba ana abu na Allah da manzansa, kin kuma fara kawo zancen banza a ciki. Na ji to zan gyara, maganan ya isa. Umaima dariya ta yi ta ce, da ya fi miki fa. A to, na ji. Masoyiya, to abin ai masha Allah ko? Umaima ta faɗa tana dariya. Banafsha banza ta yi da Umaima, bata ce mata komai ba. Sai hiran shirye-shiryensu da suke yi. Sosai suka zanta. Sannan Umaima ta kuma sako maganar Lubayya. Wai Banafsha ta dage fa ta basa jiki yanda ya kamata. Maganan gyara kuma ana yi ana gyarawa Saboda tsaro. Mata daman su abin da suke ƙarewa a kai kenan. Daga ɗawainiyar taɓarya sai ta gyaran turmi. Allah ya taimaka kawai. Umaima bata tafi ba sai da suka yi sallah. Suka ƙara gyara gidan, suka yi girki. Sannan Banafsha ta yi wanka. Ita ta zaɓa mata ma wani danƙareren ƙananan kaya ta saka. Dan dama Bunaid ya iyo guzurin kayansa. Bayan Banafsha ta saka kayan, Umaima ta kalle ta ta kuma kallonta. Rintsa ido ta yi ta ce, "Ina kallon haram. Idan angon masoyiya bai yafe mini ba, shi kaɗai ya kamata ya kalli wankan nan. Don haka na gudu. Don Allah masoyiya, ki daina halinki. Ki ajiye ragwanci a gefe. Ki yi abin da ya kamata. Yau ma a masa styles irin 10 nan." Ta ƙarashe faɗa tana dariya ta fice. Banafsha murmushi ta yi kawai tare da hakin cewa a falon tana jiran dawowansa. Domin ita karan kanta ta san ta yi kyau, kuma ta san zai ji daɗi. Ita sai yanzu ma take ganin gaskiyan Umaima. Da alaman fa ta fara son yayanta nan. Gashi tana so ya kalli kwalliyanta don ta faranta masa. Ko da yake ma ai ta yi niyyar gyarawa ne, kuma za ta gyara. Umaima na ficewa ta shige gidansu. Ba jimawa Bunaid ma ya dawo. Sai da ya shigo da motan sannan ya nufo cikin gidan. Da sallama ya shigo falon. Daddaɗan ƙamshin da ya ziyarci hancin shi, shi ya fara birkita shi. Don bai kalle ta ba a falon. Banafsha kuwa tunda ta ji yana shigowa ta tashi ta ɓoye a bayan kujera. Sai da ya shigo ta ga yana tunkarar ɗaki. Sannan ta fito cikin sanda ta faɗa jikinsa. Murya a sanyaye ta ce, "Sannu da dawowa, yayana." Bunaid da ya ji mutum a jikinsa kamar daga sama, ga kuma sannu da aka masa. Washe baki ya yi tare da kamo hannunta ya zagayo da ita ta gabansa. Ai ƙamewa Bunaid ya yi a wajen. Ya tsaya kallon Banafsha kamar foto. Ita kuma sai mutsutsuke ido take kamar mai rigima an mata abu. Tana ɗan bubbuga ƙafa tana juyawa. Jikinta duk sai girgiza yake. Bunaid sai da ya yi baya kaman zai faɗi. Sannan muryanta ya kuma dawowa da shi hayyacinsa. "Yayana, lafiya? Me ya same ka?" Bunaid marairaicewa ya yi ya ce, "Kar ki kashe ni wifey. Ki taimaka ki bar ni da raina. Ko don na dinga kallon ki ne. Wifey, kin kwashe komai na kaina. Delete all kika min. Mu je daga ciki ko babe?" Banafsha ta masa dariya tare da rungume sa ta ce, "To ni sai an ɗauke ni. Wannan shi ya fi komai sauƙi a wajena. Ko kwana da ke a hannu zan iya yi." Bunaid ya faɗa yayin da ya sama da ita suka yi ɗaki. Suna shiga ya dire ta akan gado. Amma kamun ya haye jikinta, tuni ta miƙe. Tana murmushi ta fara yin baya-baya yana binta. Kamin ya miƙa hannun ya damƙo ta, tuni ta shige ban ɗaki. Haka ya bi ta ciki. Yana shigowa ta sakar masa murmushi tare da nuna masa ruwan wankan da komai. Sauran abin da ke kan Bunaid ne suka kuma ficewa. Wato dai yarinyar nan aljanu gare ta. Da salonta na lokaci guda take son mayar da shi kamar wanda ya yi losing na memorinsa. Murmushi ya yi tare da cewa, "Allah ya miki albarka. Zo ki taya ni wankan mana." Banafsha ba don ta yarda da wankan zai yi ba, ta matso shi, don kawai kada ya ce ta masa musu. Shi kuwa Bunaid murmushi ya yi tare da rungume ta, ya haɗa bakinsu. Sannan ya sake ta. Yi a hankali ya ce, "Je ki jira ni, ban gaji da kallon wankan nan ba. Ba zan ɓata shi ba. An hutar da ke, zan yi wankana da kaina." Bunaid na gama magana, Banafsha ta fice tana hamdala. Daman haka take so.
Haka ta koma ta zuba komai ta yi saving nasa. Shi kuma sai da ya yi wanka ya fito, ya saka short kawai, ba ko vest, ya biyo ta falon. Samun ta yayi a gaban abinci. Murmushi yayi tare da ƙarisawa ya zauna. Banafsha da kanta ta dinga basa abincin yana ci. Kamun ka ce me, sai ga Bunaid mai tsakuran abinci ya ci kamar yaron goye. Ya cinye abinci tas. Sai da Banafsha ta janye plate ɗin tana dariya. Dan ɗan zaman da suka yi, ta fahimci bai damu da abinci sosai ba. Cewa ta yi, "Cikinka zai fashe ai. Ba sai ki yi ta ba. Cinna baki Banafsha ta yi tare da miƙewa za ta tafi wajen. Amma Bunaid ya kamo ta yana faɗin, "Kin gama naki, ai saura nawa kuma. Zan tattare in dawo na hutace ki da gajiya. Tun da ta miki, kin san kwanan zancen." Bunaid shi ya tare musu wajen. Sannan ya dawo ya zauna, ya ɗaura ta a cikinsa. Yana jin hira tana ɗan amsa masa. Yana shafa ta har lokaci ya ɗan ja sosai. Sannan suka wuce wurin kwanciya. Sai suka yi nafila gami da shafa'i da wuturi. Sannan ta kwanta. Bunaid a kunne ya ce, "Kin amince na yi laifi? Idan kin gaji kuma, na haƙura." Murmushi Banafsha ta yi tare da shigewa jikinsa. Ta cusa fuskanta a ƙirjinsa. Ai Bunaid iya haka ya samu amsan tambayansa. Daga nan kuma labari ya canza. Washe gari ko da asuba bai taɓa ta da sunan caji ba. Shirye-shiryen abin da ya kamata suka wuni yi ranar. Har dare, nan ma romancing kawai ya yi, bai mata komai ba. Haka washe gari ranar waliman Tahfiz. Ranar da sassafe sai ga Nusaiba da Abid kaman waɗanda suka kwana a hanya. Sosai Banafsha ta ji daɗin zuwansu. Ita ma ta musu tarba mai kyau. A ɗakin Mami ta sauke su. Bunaid da Abid suka fice wajen Dr. Arshan. Aka bar Banafsha da Nusaiba. Ba jimawa Umaima ma ta shigo. Nan Umaima da Nusaiba suka saba. Take kamar sun jima da sanin juna. Su dai a nan shiryawa kawai suke. Sai abin da ya kamata wa mazajensu. Amma sauran abubuwan a gidan Abba ake yi. Wanka Banafsha ta sha, isasshe ta haɗa ta yi kyau. Ta ɗau hijabinta har ƙasa ta saka, ta maƙala niƙaf. Haka ma Umaima, da yake abin nasu anko ne da sauran ɗalibai. Nusaiba ma da cikinta a gaba ta sha kwalliyanta, ta saka hijabi har da niƙaf na su Umaima. Bunaid, Abid da Arshan idan ka kalle su ka ce wani sabon ɗaurin auren za a sake musu. Sun yi kyau abinsu, kowa na gefen tasa. Bunaid ya haɗu, haɗuwan nunawa a TV. Duk inda ya ratsa, to idanuwan 'yan mata na kansa. Ai sai ga Banafsha kamar ta kama yaran mutane ta shaƙe su. An yi taro lafiya, masha Allah, sai san barka. An yaye su lafiya. Sannan aka baiwa Banafsha kujeranta na musabaƙa da sauran abubuwa. Su Bunaid sun yi ɓarin kuɗi a wajen taron. Malam Abu da ya tabbatar da Bunaid ne mijin Banafsha, sai da ya raina kansa. Ya Danish ma ba a bar sa a baya ba. Ji yake kamar ya kama Bunaid ya murɗe masa wuya. Musamman da ya ga yacce yake maƙalewa Banafsha. Ba ruwansa da jama'a, ko kuwa taron Islamiyya ake yi. 'Yan uwan Malam Abu sun halarci taron, sun kuma ga kayan ciza yatsa. Domin magana tuni ya zagaye garin Mubi. Banafsha ta auri miji Bature har da kitso a kansa. Mai kuɗi, ga kyau, ga shi da alama juya sa take son ranta ma. Yayyin Malam Abu su ma sun taya ƙaninsu jimami. Umaima kuwa, insha Allah, tunda ta fara kuka yayin tilawa, to har aka tashi taro kuka take yi. Ummanta kawai take tunawa. Duk abin Umma to akan batun karatun Umaima ko Abba bai yi wani abin ba, ita tana yi. Gashi ta ci burin bikin gamawan nasu, amma Allah bai yi tunanin za a yi ba.
Banafsha sosai ta ji tausayin Umaima. Dr. Arshan kam dama Umaima bata ce masa komai ba. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.